Duk wanda yake karanta wannan addu'ar ƙafa 7 da safe, ƙafa 7 da yamma, to Allah zai ije masa abin da yake damunsa na al'amarin duniya da lahira. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Duk abin da ya dame ka a duniya, Allah zai ije maka shi in dai zaka lazamci karanta ta ƙwaya 7 da safe, 7 da yamma. Abin da ake nufi da ijewa, Allah zai maganta maka, zai yaye maka dukkan damuwarka. Fassarar wani addu'a shine hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Alhamdulillah, muna cikin wannan wata mai albarka na Rajab, wanda wannan wata ne mai albarka mai tarihi a cikin musulunci, wanda yana cikin watanni 12 wanda Ubangiji ya ambata a cikin Alkur'ani mai tsarki. A cikin wannan wata na Rajab ne Ubangiji ya yi Isra'i da Mi'raji da shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan wata ne na Rajab Allah ya girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da yin Isra'i da Mi'raji da shi, wanda Isra'i da Mi'raji wannan wata hususiyya ce, wata baiwa ce wadda Annabi Muhammad kawai Allah ya keɓe da ita. Allah ya keɓanta manzon Allah ya Isra'i da shi ba tare da ya da wani annabi ba, da shi kaɗai Allah ya taɓa yin Isra'i. Kuma a cikin wannan wata mai albarka wannan hususiyya ta faru da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da akwai darasosi a cikin wannan wata na Rajab wanda ya kamata a ce dukkan musulmi ya ɗauki wannan darasin kuma ya kiyaye su dangane da wannan al'amari da ya faru da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da akwai manya-manyan darasa guda huɗu wanda ake so mu amfana da su a cikin wannan wata na Rajab, a cikin hususiyya ta mu'ujizar Isra'i da Mi'raji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji zai yi sakamakon jifan da aka yi wa shugaba a garin Ɗa'ifa da kuma hana shi shiga Makka da aka yi bayan yin hijira shi da sahabbai, aka ce ba zai shiga ba. To Ubangiji sai ya buɗe masa ƙofofin sama domin ya zo gurinsa ya gana da shi. Tunda sun hana shiga ta ƙofar duniya, to bara a buɗe masa ƙofar da ba wanda ya santa. Sai kuma abu na biyu, an kira manzon Allah a rarrashe shi saboda rashin matarsa da yayi, na Khadija. Sannan kuma abu na uku, domin a gane magasgantan manzon Allah, ma'ana wanda suka gasgata manzon Allah na gaskiya da waɗanda kuma suke maƙaryata ba sun suke da gaskiya ba. Sannan sai abu na huɗu kuma, a karɓo sallah. Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'raji, ya ce ina kishingiɗe sai mai zuwa ya zo min, sai ya tashe ni, sai mala'iku guda biyu suka tsaga ƙirjina, sai suka ciro zuciyata, sai suka wanke ta da ruwan Zamzam, sai suka mayar suka rufe. Sai ga wata dabba. Allah ka yassare mana manzon Allah, ka yassare mana ziyararsa babu yankewa. Allah ka sa annabi ya zama jin mai zama ganin mu, tafiyar mu, wagen mu. Allah ka ƙara narkar da ruhin mu a ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku duba da yadda ba kwa gaza kowane lokaci kuke min addu'an da magabata na da fatan alkhairi. Ina gani kuma ina jin daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya faranta muku don isa sayyidina Rasulullahi. Ƴan mata da zawarawa, Allah ya ba su mazaje na gari, Allah ya kai su inda su ta ba inda su ta gayyara ba. Su kuma matan aure na gidan aure, Allah ka ƙara musu zaman lafiya da mazajen su. Allah ya yassare wa mazajen abin da su kai wa iyalinsu, Allah kuma ya ba su ikon yi musu adalci. Yara marasa ji, 'yan shaye-shaye da waɗanda suke abin da bai kamata ba, Allah ka shirye mu don manzon Allah. Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka kawo mana ɗauki. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana dan isa sayyidina Rasulullahi. Allah ka bar mu da manzon Allah sirran wa jahran. Allah ya ƙara mana kusanci da shi don arzikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Farko da za mu amfana dangane da wannan mu'jiza ta Isra'i na shugaba sallallahu alaihi wasallam, saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hana shiga Ɗa'ifa da aka yi da kuma hana shiga garin Makka bayan wafati. Annabi sallallahu ya zo shiga Makka zai yi umarar sahabbai, sai aka hana shi shiga. Sai kuma zuwa da garin Ɗa'ifa aka jefi shugaba sallallahu alaihi wasallama aka hana shi shiga. Shine darasi na farko da za mu ɗauka akan kiran da Ubangiji ya masa domin ganawa da shi. Sai kuma abu na biyu, rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi masa ta'aziyya bayan Wafatin mai ɗakin shi na Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da amminsa Abu Ɗalib, sai Allah ya girma manzon Allah da ganin ayoyi masu girma da kuma ganin zatinsa mai girma. Sai abu na uku kuma, jarraba mutane don a gane magasganta da maƙaryata a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tafiya zuwa Baitul Maqdisi tana ɗaukar wata 2 zuwa da dawowa. Mi'iraji kuma ba wanda ya san shi adadin yanayinsa da nisansa da sai Ubangiji. To don haka su mushrikai kafirai abinda suke mamaki a tafiyar manzon Allah, ya za a ci tafiyar wata 2 a ce manzon Allah ya yi ta a cikin dare ɗaya? Su da mamakin su daga masallacin Makka a ce Annabi ya tafi har zuwa Baitul Maqdisi kuma a ci a rana ɗaya. Ba wai tafiyar sa mi'iraji ba ne, su ba su san mi'irajin ba, ba wanda ya san mi'iraji sai Allah. Saboda ai mi'iraji can ne magaryar tuƙewa inda ya je sana da zatin Allah. To shine sai suke mamaki a lokacin, sai ce Sayyidina Abubakar cewar ka ji ko mai abokinka ya ce wai ya je mi'iraji, ya je Isra'i. Sai ya ce masa ai in dai shugaba ne ya faɗa ya ce ya je, to fa ya je ɗin. Sai ya ce gaskiya ne ya je. To tun ana aka saka masa suna As-Saddiqu, Sayyidina Abubakar As-Saddiqu mai gaskiya, su ne magasganta na Sayyidina Rasulullahi. To sannan kuma sai abu na uku da ake sanar mana shine muhimmancin sallah. Duk wani abu da kuka sani ana karɓowa na addini da wani aiki na al'umma,